Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. A daidai wannan lokaci, ‘yan uwa, za mu kawo muku yacca babban malamin Izala Wahabiya Salafiya ya halarci wani gagarumin taron Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda malamin wannan malami wanda aka fi sani da Sheikh Muhammad Nuru Khalid ya je ya yi bayanin da ya ratsa zuciyar al'ummar musulmi. Musamman malamin ya ce aka ga ya fito ya yi jawabi akan gyaran zuciya. Gyaran zuciya wanda kowa ya san cewa gyaran zuciya ya fi shahara ga malaman ɗariƙa, malaman sufaye, amma wannan shehin malami ya fito ya yi bayani akan yacce mutane za su gyara zuciyarsu, wato tazkiya kenan, kusan harkar sufanci kenan, inda ya yi bayanin da ya gamsar da al'umma sai da kowa ya yaba masa a wajen. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba yanzu za mu haɗa ku da malamin a ji irin bayanin da ya gamsasshe wanda kowa sai da ya yaba masa a wajen. Kafin nan, ka san farkon zuwan ka wannan tasha tamu kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna like kuma a yi sharing ɗin wannan maulidi zuwa sassa daban-daban don al'umma su ji su amfana. Allah ka ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon bin ta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. A yi sau amin, a yi sauraro da kallo lafiya.
إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, yau ma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bani ikon kasancewa da Allah ku yi wa wayannan magana. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ikon kasancewa tare da ku a wannan fili mai albarka na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Duk da cewa a bana a nan Karo an gayyace ni har sau uku, ban samu halatta ba sai a wannan. Ina fata waɗanda suka shirya waɗancan za su mun uzuri, kasancewar wai ta mutuwa da ta shiga kasuwa ta ce abin ne da yawa. A yau ina so in yi magana akan wani abu mai mahimmanci. Wato abin da nake so in yi magana a kai shine gyaran zuciya. Na zaɓi in yi magana akan gyaran zuciya ne saboda ya fi tarin dukiya. Gyaran zuciya ya fi tarin dukiya. Idan ka dubi a sufaye, za ga cewa abin da suka fi ba da mahimmanci a kai shine gyaran zuciya. Ba na so in shiga cikin rigimar yaya sufancin yake, me yasa ake yin sufanci, ko kuma me yasa wasu ba sa son sufanci. Amma abin da nake so mu yi magana a kai shine gyaran zuciya, saboda galibin waɗanda suke shirya maulidi suna bin tafarkin sufanci ne. Kuma annabawa gaba ɗaya Saƙonsu ya tattara ne akan gyaran zuciya. Annabawa gaba ɗaya saƙonsu ya tattara ne akan gyaran zuciya. Ba sai na yi wahalar nemo manya-manyan hadisai da ayoyi masu yawa ba. Ina ganin kowane ɗayanmu ya san hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai dai ko don wannan ƙaran ne kaman ban ji an ansa ba, na ce ban ji sosai ba. Yawwa, yanzu na yadda a wajen maulidi nake. Wato hadisi ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, inna fil jasadi mudga, idza salahat salaha al jasadu kullu, wa idza fasadat fasada al jasadu kullu, ala wa hiya al qalb. A cikin jiki akwai tsoka wanda idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan ta lalace kuwa dukkan jiki ya lalace. Sai ya ce ku saurara, wannan tsoka ita ce zuciya. Ko da yake idan an ce zuciya, abubuwa ne guda biyu. Na ɗaya, akwai abin da ake kira anatomy, wato gaban jikin ɗan adam. To akwai wata tsoka a ciki wacce duk mutumin da ya haka da hannun shi, to zuciyarsa da take cikin ƙirjinsa ɓangaren hagu, girmanta ne wannan hannun nashi. Dunkulen hannunka shine girman zuciyarka galibi. To amma nan ba ita ake magana ba, ana maganan yanayin tunani na ɗan adam, yanayin yadda ɗan adam yake tunawa, yake amincewa, yake yadda, yake tunani, yake niyya. Wayannan yanayin shine ake kira zuciya. A Hausa, Bahaushe idan ya ce amma wannan kai baka da zuciya, ba yana nufin idan an tsaga jikinka an feɗe ba za a samu wannan tsoka da ake kira zuciya ba. A'a, yana nufin tunaninka baya aiki yanda ya kamata. To wannan tunani shine idan ya gyaru, ɗan adam ya gyaru. Wani lokaci akan yi amfani da kalmar alƙalbu ko kuma annafsu a cikin Alƙur'ani domin maganar abin da ya shafi zuciya. Alƙur'ani ya gaya mana cewa babu wanda zai ci nasara sai wanda ya tsarkake zuciyarsa. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wanda duk ya tsarkake zuciyarsa ya rabauta, wanda kuma duk ya gurɓata zuciyarsa, ya turbuɗe ta da ƙura ta kafirci, munafunci, son zuciya, to haƙiƙa wannan ya riga ya yi asara. To idan muka ce gyaran zuciya ko tsarkin zuciya, abin da ake nufi shine zuciyar ta zama lafiyar talau. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce babu wanda zai shiga aljanna illa man atallaha bi kalbin salimin, sai wanda ya zo wa Allah da kubutacciyar zuciya, gyararriyar zuciya. Don haka ne malamai suka kasa zuciyar nan kashi-kashi. Suka ce akwai zuciya wacce take ammara ce, mai yawan umarni da mummunan aiki, Wannan galibin zukatan ɗan adam, galibin zukata na 'ya'yan adam suna kan wannan turba. Innan nafsa la'ammaratun bisu'i. Lallai zuciya mai yawan umarni ne da mummunan aiki. Idan mutum yana so ya gyara zuciyarsa, to abubuwa guda biyu yake nema. Abu na farko shine ya nemi rahamar Allah. Shi yasa wannan aya da na kawo ta Suratu Yusuf, sai aka yi toge, sai aka ce illa man rahima rabbi, sai wanda Allah ya masa rahama. Abu na biyu shine ƙoƙarin tarbiyar zuciyar. Mutum yayi ƙoƙarin yayi tarbiyar zuciyarsa. Wannan kuma shine abin da sufanci yake yi, tarbiyar zuciya. Idan na ce sufanci, ina nufin na haƙiƙa. In ka samu dukkan sufayen da suka yi rayuwa a duniya, sun yi ƙoƙari ne su bi hanyar annabawa na tsarkake zuciya. Shi yasa abin da suke ƙoƙari shine su tada zuciyar ɗan adam daga ammara mai yawan umarni da mummunan aiki, ta dawo ta zama nafsun ce lawwama, ta dawo ta zama zuciya ce mai zargin kanta. Al'imamu al-Hasan al-Basari yana cewa nafsun lawwama ana nufin zuciyar mumini wanda ko da yaushe yana zargin kansa. Shine nan Allah ya rantse da ita, la uqsimu bi yawmil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawwama. Ba sai na yi rantsuwa da ranar tashin kiyama ba, ko kuma laɗin za'ida ce, ina rantsuwa da ranar tashin kiyama kuma ina rantsuwa da rai wacce take zuciya wacce take mai yawan zargin kanta. Muna wa babban limaminmu a barka da zuwa, Allah ya ƙara masa lafiya. Zuciya lawama, in ji al'imamu Alhassanul Basari, ita ce wacce mumini duk aikinsa in ya tuna aikinsa sai ya dinga zargin kansa, to me yasa ya taƙaita a iya wannan aikin? Balle kuma ya tuna mummunan aikinsa ko gajiyawarsa sai ya ta zargin kansa. Wannan irin zukata su ne muka rasa a cikin al'umma yau. Aka samu mutane masu yaban kansu, masu ziga kansu, masu girmama kansu, masu zargin wasu daban. Dole ne sai mun dawo mun fara tarbiyan zukatanmu wajen mu dinga rena ayyukan da muke yi na alheri, mu dawo muna zargin kanmu akan gajiyawarmu da kasawarmu wajen yin abin da ya kamata. Ana so ne a gina zuciya har ta kai matsayin da za ta zama zuciya wacce take mutuma'inna, wacce take da nutsuwa. Zuciya kuwa mai nutsuwa, samunta abu ɗaya ne yake kawo nutsuwar zuciya. Duk duniya ka je ka bincika, babu abin da yake kawo nutsuwar zuciya, zuciya ta zama mutuma'inna, nutsatsiya, Wacce ba za ta firgita ba idan firgici ya shigo, wacce ba za ta tsorata ba idan tsoro ya zo, wacce ba ta da tashin hankali, ba ta da damuwa. Ba a samun wani abu da zai kawo wannan sai abu ɗaya. Menene wannan abun? Shine ambaton Allah. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ku saurara, da ambaton Allah ne zuciya ke nutsuwa. Ina son wanda ya yadda da cewa ambaton Allah zai iya gyara masa zuciya ya ce la ilaha illallah. Ban ji ba fa. Wata rana Annabi Musa, kasan shi yana magana da Allah kai tsaye. Allah ya yadda ya yi magana da shi. Allah wannan. Wata rana ya ce, ya Allah, ka bani wata addu'a mana wacce zan dinga roƙonka da ita. Sai ya ce, Musa, ka dinga cewa la ilaha illallah. Sai ya ce, ka ya Ubangiji, wannan ai gama gari ce, kowa na faɗa. Sai Allah ya ce, to kai Musa ka sani, idan da za a ɗauki sammai gaba ɗaya da ƙasa da abin da ke tsakani duka a tara su a sa a mizani, tafi ɗaya na mizani, a ɗauki la ilaha illallahu a sa a ɗaya mizanin, la ilaha illallahu za ta rinjaye su. ‘Yan uwa, la ilaha illallahu babbar magana ce. Ko kuɗi ka rasa, ka ce me? Ban ji ba. Wallahi in Allah da za ka samu kuɗi, amma fa sai ka je neman su. Laga ta wala, ka zauna ne a ɗaki kana ta cewa la ilaha illallah, kuɗi ya zo ya same ka. Baka ji iyayenmu idan suka ba mu abin nan laƙani, kasa akwai laƙani da ake bayarwa, an yi ta ba mu muna karatun allo. To sai in kana son laƙanin kuɗi, sai a baka laƙanin iza waƙa. Da aka baka sai a ce, amma fa iza waƙan kaɗai ba za ta yi aiki ba, sai ka haɗa da iza baka, iza ƙafa, iza baka. Wato in ka yi wuridin iza waƙan, to kuma sai ka yi iza ƙafa, ka taka da ƙafarka ka je neman kuɗin. Kuma in ka je ka yi iza baka, ka buɗe baki ka ce ka zo neman kuɗi ne, in ba ka ba, ba za ka samu ba. To kaga la ilaha illallahu babbar magana ce, kuma tana ɗaya daga cikin zikiri. Amma ‘yan uwa, ya kamata mu sani zikiri iri uku ne. Zikiri iri nawa ne? Iri uku ne. Na ɗaya, akwai zikirin zuci, bi ma'ana zuciyarka ta tuna, ta amince, ta karɓi girman Allah Maɗaukakin Sarki. A lokacin da bakinka yake cewa la ilaha illallah, to ya zama zuciyarka ta amince da haka. Ana iya samun zikirin zuci ba a yi da baka ba.
Zikiri na biyu shine zikirin baka. Zikiri na uku shine zikirin gaba. A lokacin da ka sunkuya kai ruku'u, zikiri kai. Shi yasa ma ake kiran sallah da sunan zikiri, saboda me? Saboda ta ƙunshi dukkan ayyuka guda uku. Zuciyarka na yi in dai sallar ta sallantatu, kamar yadda mai littafin Al'akhdari yake cewa: idza ataita ila salati fafrik kalbaka min ad-dunya wa ma fiha, washtagil bi muraqabati maulaka allazi tusalli liwajhihi. Idan ka zo sallah, ka wofantar da zuciyarka daga duniya, ka daina tunanin komai na duniya. Wani baka yi cefane ba, wani matarka ta yi yaji ko ta aihu, duk wannan ka daina tunanin shi. Kawai ka dinga tunanin me? Allah. To shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce: idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillah. Aka kira sallah da suna zikir. Wani lokaci akan kira Alƙur'anin kacokan da sunan zikir. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Ashe kenan wannan ya nuna mana zikiri shine yake sa zuciya ta nutsu, ta tashi daga waccan mataki na zuciya lawama. Na gaya muku, annabawa da sufaye abin da suke yi shine tarbiyyar zuciya, ta tashi daga zuciya wacce take mai ciwo, ciwon da ke cikin zuciya a cire shi. Fi qulubihim maradun, wannan ciwon da yake cikin zuciya a cire shi. Zuciyar ta tashi daga matsayin zuciya mara lafiya ta dawo zuciya salima, kamar yadda na ce: illa man atallaha bi kalbin salimin. Zuciya salima kuma sai ta bi wancan mataki, ta zama lawama mai zargin kanta, sannan ta tashi ta koma ta zama zuciya wacce take mutma'inna, wacce take nutsatsiya, tana da nutsuwa a ciki da waje. Nutsuwar ciki za ta haifar da nutsuwar waje. Nutsuwar zuciya ta ciki za ta haifar da nutsuwa ta waje. Nutsuwa ta waje za ta bayyana a baki da gaba. Sai ka ɗauko waccan sura ta Furqan: wa ibadar rahmanin ladhina yamshuna alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salaman. Kaga suna tafiya da nutsuwa a gaɓarsu kenan. Zikiri ya bayyana a gaɓarsu, sun zama mutanen kirki masu tafiya a nutse. Wa idza khatabahumul jahiluna, idan wawaye, ba marasa ilimi ba, kar ka fassara jahiluna da marasa ilimi a nan, idan wawaye suka yi musu halin nasu na wauta, qalu salaman, sai su ce zaman lafiya mu muke nema. Ashe zikiri yana iya mana maganin rashin zaman lafiyan nan da muke fama da shi, saboda zai haifar da waɗanda suke bayin Allah na ƙwarai, waɗanda zuciyarsu akwai Allah, waɗanda tunanin Allah ba zai bar su su yi rigima da wani ba. Ndena?
No.
An ka ce ndena, ai daman na gaji. Ina fata ana fahimta. Wato, tunda ana ji, da za ku yi haƙuri da.
Da ya fi wannan tun kafin mu zo ya kamata ku yi. Ina fata ana fahimta. Malam, ku yi haƙuri da Allah, in mun tsaya sai ku yi. Don haka zaman lafiya wani abu ne wanda za mu neme shi ta hanyar komawa a gyara zukatanmu. Za ka yadda da ni idan na ce maka ɗan bindigan da yake zuwa ya kashe mutane, matsalarsa ta farko ita ce zuciyarsa. Tunani ne mara kyau gurɓatacce a zuciyarsa, ya yi tunanin ya kashe mutane. Sai a sanya masa tuna Allah ko da yaushe, sai ya rage masa wannan matsala ta tunanin kashe mutane. To daga nan har sai a samu zuciya ta kai mataki na gaba, ta zama radiya, wacce take ta amince da duk abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi. Wannan kuma ana samun shi ta hanyoyin abubuwa uku. Abu na ɗaya shine cikakken imani, wanda zai haifar da abu na biyu, shine amincewa da duk abin da Allah ya hukunta. Shine wannan shi ake kira arriza, amincewa, ka amince da duk abin da Allah ya hukunta. Abu ne wanda yake ba kowa yake da shi ba. Da yake lokaci ba zai bar mu ba, zan yi a gurguje har a samu zuciyar ta zama ta haura matsayi na gaba, zuciyar ta zama mardiya, har ma ta kai ga zama kamila, cikakkiyar zuciya. ‘Yan uwa, aikin da yake gabanmu yana da yawan gaske. Dole sai mun tashi daga matsayin da muke kai a yanzu na rigima da juna, har mun manta da abin da ya kamata mu dinga yi na gyaran zukatanmu. Abin da ya sa na zaɓin yi wannan magana, saboda halin da muke ciki ko da yaushe yana buƙatan mu gyara, mu fahimci yanayin da muke ciki bai kamata mu zauna a ciki ba. Babu lokaci sosai, kuma gashi masu gyara suna ta ƙoƙarin gyara sautin. Zan tsaya a nan. Wassalam.